Musa Yusuf Sale ya yi maka addu'a. Cikin rayuwar nan Ubangijinmu ya sanya kai sa'a. Ka sadu da manzanmu ɗan Amina manzo mai da'a. Tun kana nan duniya da ranka ma'ana ba mu bar ka ba annabi.
Dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan
Aiwa a ɗora hannunka akan kafaɗo na bai shari. Idan har kai min haka Rasulullahi zan samu tambari. Na shatin hannunka a jikina manzo bai shari. Sai mai ta yi ma waƙa kamar zubar ruwan sama shugaba annabi.
Dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
To wannan shine abin da muke yi mu a tsarinmu na halifofin Shehu Rabiu Usman Baba, kuma Allah ya saka da alheri. Bayan ya gabatar majalisi za mu gwangwaje a nan ganan bandiranmu, kun san mu all times da bandiri muke majalisi, susi da dusu. To Allah ya saka da alheri, Allah ya biya buƙata.
Da Allah an tare mana kayan sauti ta nan wanda kuke tsaye, wanda kuke gaban su kunnan da Allah ya afuwa. Na sani wasu ma yanzu suka zo sai ne da raro. Da Allah waɗanda suke nan gurin su yi afuwa sun tare sifika. Mai yabo yayyabansa.
Muka sani mai za mu faɗi zai Fatima daidai. Noran harshen magana na isu ka da suna dare cikin sufofinka yini kuma na kwana jaddado ka da rarrabawa na gani a gabana Fatima ya zamki ta ce amsa na kira kudina me muka sani. Ni kawai salati nake buri rabu kaman alfarma ka sami sahun waɗanda da sun so ka kan sakar wasu da ka sanya ali su kusance ni alam ta gane da girma sarki mama Aliyu kuwa da ka cika shi da ina tawassuli ne da girman Ahmad Tijjani a kullum tunanin ko kuma mace so da ƙofar ya bada makullin da Ahmad yarwa na dare har aka ganna a fili da so soyuwar ku da ke kai arewa da duk. Ko da yaushe burin wannan a duba abin da ya kawo kuma na zo ne da kokon bara da madayin da na shiryo Fatima ina burin zara da na kawo irin sutura da kika yi wa Adam ba ni kuma na zahiri ba nake buri buri sarki na wuya su nake ki kara aran dawo zan faɗi ke zakiya da wanda duya ci zai gane wuya cikin iya wuya ko da rayuwa ta ko ba abin shiga ne muka sani za mu faɗi ba abin da zan farta shi ya zama da nake kura suna sar da tsira ba miki ga bakin ki ke arabu ke a abu ke nake gani a gani na har da wanda yake batula ke kike mun
Da Allah ina ta nan gaba, ta nan ba wanda zai riƙa wucewa ta nan.
Rayuwa da ke ta rayuwa tun a tsarin farko kuma ake tsaya sannan aka ba shi lambar farko. Abin da za a faɗa daga an kira ki zatin farko dan ke kika kulle ke kika buɗe babu san da. Ta santa tun ba Adam ba alkalami.
Da bata ke ce farko a ƙarshen ke ki kira komai ke ki wurin a sha'anin. Ke ba muke ake kafin kiraya na ga zama ki mazauni ke kike wa Allah kafin ba a saki zuciyar da tuta ɗauke ki kuma ta gama ta shara kuma ki ba ni da baki ke ki kwanta ki ta taba mai da mai. Ke ce buwayar Isma'ila ke ki karaya kalili ke ce iyakar tsarin da kuke aka ke ce kawai ke ce ke ce al'amarin ki da gobe ke ce ba za a da muka sani mai babu wanda ba da aka mana kuma mai za a mana wanda ba da abin da Allah zai mana inda ya baki so barki ba tsarin ki ne tsarin Allah haka ya zo sha.
Da Allah ku daina wucewa ta nan, wanda zai wuce riƙa bin haka.
Babu madadi gidan kwantira wanda ke nufakin da kokon bara ki yan tashi wasila ni gaban da mai ƙaunar shurafa burki shi ne sala dan Imam Aliyu ki bai ki kada ba ni da mai mai.
Wanda zai wuce
Da Allah dan Annabi a ja da baya. Wannan cunkushin da ake ba shi da amfani. A matsa baya, akwai cunkushin gurin. An ce an roƙe mutum kafin fara abin nan, amma abin ya gagara. Haba da Allah. Na biya buƙatar.
Yaron nan da ya zo jiya ne yau masu ya faru. A bani abin da ya zo dan Amadu ba dan Nabi ba. Dan Amadu ba, dan Amadu ba, dan Amadu ba. Ba zan wuce gobe tsira ba na roƙi a kara. Wanda na sai ka masa komai na sai na ce ba. Gobe haka sun shi ya gari ko ban furtawa ba. Ana abin da a ƙauna wani na da taɓa buri. Wanda ilahu da kansa na ji shi yana yin alfahari, ina burin na kasance da wani a cikin kawai. Amma dai a ce da yau za a yi mini albishiri, wanda ya zo daga Amadu da ba zan yi ban mutu ba. Idan Amadu ya aka mun ruhi aka mun jasadi, ana da shi ne ainihin sanin ina sana Amadu ne da soyayya marar wa'adi. Da fahimtar za ta fahimta.
Ruhina wani alam wani da su ne layi a cikin dama in ba ka kare aiki na wannan da ke kula da dara ta har ta gaba gidan. Kai mun yanci, kai mun sutura zuwa ranar farko. Hakanan da amince da na zo da irin da shari'ar ka. Ina son gorewa da gaba a har mata ta. Ina na wani na rasa ma mai zuci a hakkin. In kun sarai zan maka Ahmadu, kai ka nufe ni da shi. Dama na ka ne kawai ka yi al'amarin ka da shi. In dai zan maka Ahmadu sai na ga kai kada shi. Godiya ma in na yi sai na ga tamkar rabin maka na. Wacce da kai aka yan farko da yan ƙarshe. Aji da kai an ya ke kama kafa ma toshe. Aji da kai Adam za su tsira ran ƙarshe. Aji da kai za a yi da nisa ne ba aiki ba. Wai yaushe kukan mu za ya tsaya ne sirrin nan? Ni na da jiki suna kishin tarihin Allah. Kuma ya kare idan ba ka na biyan Allah. Na san ba a kiran ka waje ba a ce maka amsa. Ahmadu sai ka so nake iya bayyana muryata. Ahmadu sai ka so nake iya zai da kasida ta. Ahmadu ma da ina fatan cikin ka. Ahmadu abba ka cikin shi
Kusantar ka. Yau ma dai mu san ka ne a babu ba wannan wanda yake nema a gare ka bawan Allah nan. Masoyin Ahmadu Dagun Adamu dan kwandilan nan na malam babba uban da.
Gani ake iya gane Amina, ilimin wani bai taɓa fayyace sai da daidai ba.
Na tafi na dawo a cikin dakika da na gane alifin din Allah wasu da ta ɗauka. Ashe ashe ta kai na bai ɗauka. Komai ɗaya ne a Allah ba a ba shi Allah.
Ilimin wani bai taɓa fayyace sai da
Ba wai ni da nake burin na faɗa ba ilahu, ina burin ka faɗe daga harshe na daga lahu. Yadda da na ce ko matacce zai ji haru. Har na sama sama siga dare da abin da na samu.
Ilimin wani bai taɓa fayyace sai da
Abin da na saba ina roƙon salati da ƙara kai
Da kuma uwa Fatima alƙawarin da na ɗauka.
Ana magana wanda ta zo da sirrin Me a jikinka, me ke tasrifin motsinka? Ina ruhinka wanda ke iya raya jikinka? Malan so kaji kar da aka barka. Sirrin Amina da ke yawo a jininka. A'a, da gani da gani. Ita ta yarda aka yi wa halitta sai ta so ranar gobe su samu aminci.
Dan isar mai san ka mujalladu. Alfaharin ɗan yarwa uban zawiya da masarauta. Abin yabon barama alƙiblar gani mafuskanta. Alkawarin Allah nuna ka baya tozarta. Wanda ya ganka ko ya ga wanda ya ganka ya sha Ahmadu. Ahmadu jirgin nuru mukamin da an ka ba Isa. Ahmadu tsirar Ibrahim sirrin jikin Musa. Ahmadu sirrin ɗan taba Fulatani da ɗan Hausa. Mai mukamin ɗan taba barbare zahirin Annabi Muhammadu. Ahmadu dan jarman gibiri maganar shiga tsanani. Ahmadu dan yawan agurin harazmi ɗan sani. Ahmadu dan cikar shari'ar mantijanin kamar ne. Ahmadu dan agakar miskini dan iyawar ɗan kilora asadu. Farko ƙofa da dai sarba Aliyu mafakata. Dan mukamin arabi a daɗa
Kai, ya masa wani
Dama na zo ne daga gidan Murtada matsirata. Ahmadu dan Hashim dan karewar da yayi a cikin ka Muhammadu.
Saura nawa?
Prince Production.
In shi yayi baya.
Wanda abin da zan yi, na zo gare ka, komai kai kake yi, a tasarrufin ka. Allah lam yalid kake, aka kadarin ka, shi yasa zahirin kake, wani kai akwai ne. Ya aina muradu, aina muradu. Na so na ce salati sai na nisa, faɗa adadin da za ka yi sai na kasa, kawai kai marka ƙara marka adadin isarsa, sa'alin gidansa ma. Assalamu alaikum ya ayyuhan nabi, albawan aliyu mai sarki
Muna gabatar da shi ƙarƙashin yaran da muke tare ƙarƙashin.
To wannan shine Musa Hababu da suke gabatar da taron sa yau. Kuma albishir da cewa akwai irin sa da yawa, za mu ci gaba da akan wannan tafiya na wata dandalin sha'irai, saboda wannan dandalin sha'irai wanda nake jagoranta a wannan ta insha Allah za mu ci gaba da hidima tare da sha'irai ɗaya bayan ɗaya. In Allah ya kai mu gobe ma za a ji mu Bashira tare da wani matashin sha'iri wanda ya buwayi duniya cikin hidimar Annabi Muhammadu. Insha Allah gobe za a ji mu tare da shi a cikin ƙarfe 4 na yamma a Duniya TV. Albarkacin manzo Allah, Allah ya samu dace.